Yadda gidauniyar Tribute tare da haɗin gwiwar Hedikwatar Tsaro da kuma Rundunar Sojin Najeriya suka gudanar da wani gagarumin taron haɗin kai da kuma tunawa da dakarun sojin da suka kwanta dama a yayin da suke tsaka da aikinsu na kare rayuka da dukiyoyin al'umma da kuma kare martabar wannan ƙasa. Iyalan sojojin da ke rayuwa a barikin Maimalari sun nuna matuƙar farin cikinsu a lokacin gudanar da wannan biki da ya gudana a filin fareti na 212 Battalion da ke barikin, inda suka kasance cikin waɗanda suka gudanar da kaɗe-kaɗe da kuma raye-raye. Kwamandan Runduna ta 7 kuma Kwamandan Shiyya ta 1 na Rundunar Haɗin Kai, Manjo Janar AGL Haruna, ya bayyana matuƙar farin cikinsa tare da yabawa wannan gidauniya saboda ayyukan da take yi, sannan ya jinjina wa ƙoƙarin da Kwamandan Rundunar Haɗin Kai da ke Arewa maso Gabas, Manjo Janar Waidu Shu'aibu, wajen gudanar da ayyukansa.
Best to make sure that your lives are not put in any form of jeopardy.
Makafiyar gidauniyar da ake wa laƙabi da TTOT a taƙaice, ta bayyana dalilin kafa wannan gidauniya da kuma aikace-aikacen da take yi.
This event under the theme, "A Nation's Gratitude. Thank You, Soldier," serves as a reminder of the sacrifices made daily by our troops to protect the peace and sovereignty of our fatherland.
Gwamnan Jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, wanda Kwamishinan Yaɗa Labaru da Tsaron Cikin Gida Farfesa Usman Tar ya wakilce shi, ya sanar da ba da gudunmuwar Naira miliyan 300 ga gidauniyar domin a tallafa wa iyalan sojoji.
Hukumar sojoji suna taimako iya gwargwado, amma wannan gudunmawa ne na gwamnati, dan kalilan na gwamnati, saboda a yi taimako ga iyalan sojoji da suka rasa rayukansu, wasu sun rasa jikinsu, wasu suna asibiti. Wannan taimakon duk dan abin da muka taimaka zai kara ƙarfin gwiwan sojoji.
Mahalarta taron sun kaure da tafi da shewa a yayin da aka sanar da ba da wannan gudunmuwa. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga barikin sojin Maimalari da ke birnin Maiduguri.